Yakwara! Allah mata malam.
Eh, na'am.
Kuna kullun kana tana.
Wallahi, to ya za a yi?
Gaskiya ne. Ai nake ga mu malam. Kullum in na zo nan naka ina samun mafita mai kwari. Jikakkiya mai kwari mai jika makohi. Yawwa. Allah gafarta malam. Ka san mu koyaushe. Yawwa.
Ai to ya za a yi, gaba ɗaya lamarin rayuwar ai a hankali.
Allah gafarta malam. Menene hukuncin wanda ya haɗa business da kasuwanci?
Hukuncin wanda ya haɗa business?
Eh, yayi babakere, yayi hamburin hayam, ya haɗa business da kasuwanci.
Kuma kasuwanci. Wato idan na fuskanci maganar ka anan, kana so ka ce wanda ya haɗama, ya yi handama, ya haɗa business da kuma kasuwanci.
Ya haɗa guda biyun gaba ɗaya, maimakon ya ɗau ɗaya, ya haɗa business da kasuwanci.
Ta kuma kaga abu ne daban-daban. To a gaskiya, magana ta gaskiya dai, duk wanda ya haɗa business da kuma kasuwanci, to mutuwa zai. In ma dai ya ɗauki business ya bar kasuwanci, ko kuma ya ɗau kasuwancin ya bar business. Amma idan ya kuskura tsautsayi ya jahi ya haɗa guda biyun nan, to sai ya taho tsallaka titi, irin titin nan na Wudil ko titin Ajagula ko titin Mari.
A'udhu billahi.
Sai ya taho tsallaka irin titin nan, irin motar nan an cika ta da itace, ta taho gangar gangar, za ta gangare ta markaɗe.
A'udhu billahi.
Naman ma sai an kankaro.